Wannan addu'a tana daga cikin addu'o'i mujarrabai. Idan kana da wata buƙata ta musamman, ka jarrabta wannan addu'a, da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za ka samu biyan buƙatar ka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shine da kansa ya sanar da Sayyidatuna Fatimatu Zahra salamullahi alaiha wannan addu'a. Ya ce, ya Fatima, ki riƙa karanta wannan addu'a da safiya da maraice akan kowane irin buƙata. Addu'ar kuwa ita ce: ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astaghithu fakfini ma ahammani wala takilni ila nafsi tarfata ainin abada wa aslih li sha'ani kullahu. Wannan ita ce addu'ar. Ana karanta ta ƙafa 100 da safe da yamma. Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda yake yin wannan addu'a akan wata buƙata ta musamman zai samu biyan wannan buƙata. Cikin wannan addu'an akwai Ismullahi al'azam. Wannan suna na Allah ya hayyu ya qayyum. Hayyu da qayyum suna cikin Ismullahi al'azam. Suna cikin sunayen Allah da suka zo a nassin Alƙur'ani mai girma. Alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum. Hayyul qayyum ya zo wurare da dama, yana cikin Ismullahi al'azam da duk wanda yake yin wannan addu'a tabbas inda zai yi da yaƙini da imani da sallama ma Allah subhanahu wata'ala, to tabbas zai ga biyan buƙata. Wannan ni na jarabta addu'an nan ban san adadi ba, sai dai ni yadda nake yi shine ina yin ta ne a cikin sujuda. Kuma na ga ruwayoyi da suka ce ka yi wannan addu'an a cikin sujuda. Akwai ruwayoyin da suke cewa za ka iya karantawa kawai kuma ka roƙi Allah buƙatan ka samu biyan buƙata. Amma akwai cewa ana yin sa a cikin sujuda, ma'ana bayan ka sallame sallah sai ka yi sujuda, sujjada ba na sallah ba, sai ka yi zikirin wannan ayan ƙafa 100. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika, na ce aya afwan, wannan addu'ar ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu fakfini ma hammani wala takilni ila nafsi tarfata aynan abadan wa ila wala wa aslih li sha'ani wa aslih li sha'ani kullahu. Haka zaka riƙa karantawa a cikin sujada ƙafa 100. Zaka iya yi da safe da yamma, kana iya yi bayan sallah asuba da kuma bayan sallan isha'i, ko kuma ka yi a cikin dare in ka tashi sallolin daren ka. In dai kana yi, da izinin Allah za ka samu biyan wannan buƙata. Wannan tana cikin addu'o'i mujarrabai. Duk sanda kake da wata damuwa ko kake da wata buƙata da kake son Allah ya ma, in dai wannan buƙatar na al'ada ne da za ka iya yin addu'a. Na ce buƙata ta al'ada, akwai misali abin da ba addu'a kawai ake yi ba, ana haɗawa da aiki. An fahimta, suna nan da yawa, mutane ba su ganewa, sai su haɗa wani abun kawai sai a ce ka je ka yi addu'a kawai. Akwai addu'a kuma da aiki. Alal misali, idan kana son dukiya, to bayan ka roƙi Allah ya baka dukiya, to za ka samu sana'a ka riƙa yi. In kana son ilimi, bayan ka yi addu'a Allah ya baka ilimi, za ka riƙa zuwa makaranta. Ire-iren wannan ban son yi bayani mai tsayi gudun kada bidiyon ya yi tsayi. Kar ku manta ku danna mana like, sannan ku yi sharing wannan bidiyo saboda al'umma su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.